'Yan Najeriya, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi, babu abin da ya sha musu kai kamar samun yadda za a janye ƙarin da aka yi na farashin mai da kuɗin wutar lantarki kwanan nan. Kuma wannan ne ya sa jam'iyyun adawa da ƙungiyoyi da kuma ɗaiɗaikun jama'a masu ƙarfin faɗa a ji suke ɗaga murya cewar ya kamata gwamnati ta tausaya. Amma kuma wasu na ganin cewa tunkarar gwamnati da ake yi tamkar kai kuka gidan mutuwa ne, don haka da wuya ta share musu hawaye. Sanata Yusuf Abubakar Yusuf shine shugaban kwamitin ayyuka na musamman a Majalisar Dattawan Najeriya, wanda ya ce an kai gabar da ɗawainiyar ba da tallafin tafi ƙarfin gwamnati.
Abin da ya kamata ya tun shekaru kusan 40 har zuwa lokacin da aka yi SAP 1986 ba a yi shi ba har zuwa yanzu. To amma yanzu ya zama to dole. Wa zai sake biyan kuɗi kusan triliyan 10 ko zuwa 12 cikin shekarun da za su zo nan gaba? Ba halin da za a samu wannan kuɗin, dole haka mu yi haƙuri. In ba gwamnati ta tsaya ba, nan gaba kaɗan albashi ma ba za ta iya biya ba.
Sanata Yusuf Abubakar Yusuf ya ce halin da Najeriya ta shiga na buƙatar 'yan ƙasar su yi sadaukarwa ta hanyar martaba kayan da ake samarwa a cikin gida domin bunƙasa tattalin arziki da ɗaga darajar naira. Amma wasu masana tattalin arziki na ganin cewa matsin da Najeriya ta shiga bai kai gwamnati ta janye tallafin mai da na wutar lantarkin da take bayarwa ba. Dr. Muhammad Shamsuddin masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Bayero ta Kano.
Idan aka danganta da girman kasafin kuɗi da Najeriya take yi wanda ya haura naira tiriliyan 10, ai ina gani shi biyan subsidy na mai dan ya ja abin da bai fi rabin tiriliyan ba, ai ba a ce ya yi yawa ba. Tunda shi man fetur, harkar sufuri a Najeriya da kuma harkar ƙanana ƙananan masana'antu, duk yawanci idan babu wutar lantarki suna amfani ne da man fetur domin gudanar da sana'o'insu. To kaga kuwa wannan ba ƙaramar illa zai wa tattalin arziki ba, domin idan man yayi tsada duka waɗannan ƙanana ƙananan abubuwa da masu sana'o'i suke yi dole ne ya ƙara tsada. Idan ko sun kai kasuwa ya ƙi sayuwa, dole ne su daina yin waɗannan sana'o'i. Kaga rashin aikin yi ya ƙaru kuma talauci zai ƙaru.
Masanin ya ce idan za a kwatanta farashin mai da na wutar lantarki a Najeriya da na wasu ƙasashe, to kamata ya a haɗa da na manyan ƙasashe masu arzikin mai da sauran ƙasashen da ke samun wuta mai sauƙi daga manyan madatsun ruwa ko teku, maimakon ƙasashe da ke tsandauri. Kuma zai yi kyau a duba irin hidimomin da ƙasashen ke yi wa al'ummominsu. Saɓanin yadda ake cewa al'amura sun yi wa Najeriya ɗaurin has, Dr. Muhammad Shamsuddin ya ce gwamnati na da mafita.
Gwamnati ta san duk yadda za ta yi ta gyara matatunta, in ko ba haka ba ta ba wa 'yan ƙasa ko da masu zuba hannayen jari ne daga ƙasashen waje su zo su gina matatun man fetur, ya zama cewa an fara tace man nan a cikin ƙasa. Domin mafi yawa abin da yake jawo tsadar man fetur ɗin, kuɗin fito da ake biya su suke sa man fetur ɗin yana tsada a cikin gida. Dangane da wutar lantarki ita kuma, idan ya zama cewa su kamfaninnikan da suke samar da wutar lantarkin nan sun gaza cika alkawura da suka yi wa gwamnati na yarjejeniya na samar da wutar lantarki a cikin ƙasa a shekara 5 na farko, ina ga abin da ya kamata ita gwamnati ta fasa sayar da kamfanin wutan nan. To menene amfanin ka sai da akuya ta dawo ta ringa gogan maka danga?
A makon jiya ne dai aka sanar da ƙarin farashin mai a Najeriya, matakin da gwamnati ke cewa ta bari ne kasuwa ta yi halinta. Amma ƙarin wutar lantarki ta ce zai fi shafar manyan kamfanoni ne, sai dai kukan da talakawa ke yi shine idan suka je sayan katin wutar ba a rarrabewa tsakanin mai sukuni da mai ƙaramin ƙarfi. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.